الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da wannan karatun da muke yi a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahal Madina, wanda yake bakin tashar Jega, wanda a cikinsa kuma a kowace rana mai kamar ta yau mukan gabatar da darasi a cikin littafin Fathul Jawad, wato littafin da aka fi sani da Askari. Muna da cikin babin farko, babin tsarki. Yau muna 17 ga watan 12 na shekarar hijira ta 1403. Goma sha nawa? 16. 17. Ko? 17 ga watan Zulhijja. Ko 16 ne? 17 ga watan Zulhijja na shekarar hijira 1443, wanda ya daidai da 18 ga watan bakwai. Yau 16 ga watan bakwai. 16 ga watan bakwai na shekara ta 2022. Allah ya dawo da mu a wannan wuri mai albarka domin ci gaba da bayani akan matsalolin tsarki. At-tahir wan najis. Kuna da shi a littafin ku? Sai dai faslun ko? Faslun shi kuke da shi. Duka daidai ne. At-tahir wan najis, wato wannan fasali zai yi mana bayanin abu mai tsarki da abu wanda yake najasa ne, abun da baya da tsarki. Shine wannan fasalin zai yi mana bayani. Almaitatu wal muskirat kulluha najisatun illa dawabul ma wa ma laysa lahu nafsun sa'ila. Mala ya ce duka almaita, duka matattu, duka motsai, abin da ya mutu kowane iri ne, duka mataccen abu. Wal muskirat, da duk abin da yake sa maye, duk abin da yake sa maye kamar giya, kamar burkutu, kamar totalin, da waɗannan abubuwa ɗin. Kulluha najisa, dukkan su najasa ne. Da mataccen abu motsai da abin da yake sa maye, dukkan su najasa ne. Wato najasa ma'ana idan ɗayansu ya taɓa ka sai ka gusar da shi, sai ka yi tsarki. Idan ka je motsa ya taɓa ka, irin wannan naman ya watsa ga jikinka ko ka taka shi, to za ka wanke, za ka gusar da wannan najasa. Haka giya ta taɓa jikinka ko burkutu, shi ma za ka gusar da wannan giyar da ta taɓa jikinka ko kuma burkutu saboda najasa ne. Mun gane ko? Wato yin abu ya zama najasa, gusar da shi ake idan ya taɓa mutum ko suturar shi ko mi wurinsa. Zai gusar da shi a lokacin sai yi ibadar da ake yi. Illa dawa ulma, mala ya ce sai dai dabbobin ruwa. Dabbobin ruwa ya haɗa da kifi da irin kada haka da sauran dorina da sauran kwaɗi na ruwa, duka waɗannan su ba najasa ba ne ko da su mutu. Wa ma laysa lahu nafsun sa'ila, da duk wata dabba ko wani ƙwaro, sawan ƙwaro mai tafiya a ƙasa ko ƙwaro mai fifika ya tashi, amma wanda baya da jini, to shi ba najasa ba ne. Ƙwari wanda ba su da jini kamar me? Kamar su faruwa, kamar su tururuwa ko kamar tarmani ma ai bai da jini ko da sauran ire-iren su duka. Duk waɗannan su ba najasa ba ne. Kamar kifi haka, shi ma bai da jini, a jinin nashi ɗan kaɗan ne, da ya bushe sai ga ba a ganin komi. Duk waɗannan su ko da matattu ne ba najasa ba ne. Ba najasa ba ne. Mun gane ko? Su waɗannan abubuwan dukansu ba najasa ba ne.
Ana cin su kuma ko sun taɓa ka babu illa, ba sai ka wanke ba. Mun gane ko? Su waɗannan ƙananan abubuwa, ƙwari da kifi da sauransu, dabbobin ruwa dai, duka dabbobin ruwa. Na'am.
Wasu arna ne daga sun kamo wani naman ruwa da aka ce ma
So bari ka tuna. Wa ajza'ul maita, wa ajza'ul maita illa shu'ur. Sannan kuma haka ajza'ul maitat, juz'in duk wani yanki na jikin abin da ya mutu shi ma najasa. Duk wani yanki, in aka ce dabba ta mutu, to ana nufin jikinta, namanta, hanjinta, duka wannan najasa ne. Ko wani ka taba, ƙafafunta, duka najasa ne. Illa shu'ur, sai dai gashin jikin kawai. Idan ka taba gashin jikin mataccen abu, shi wannan ba illa ba ne. Gashin jikin mataccen abu, shi wannan ba illa ba ne. Ko ka taba shi ko ya taba ka, ba illa ba ne wannan, shi ba najasa ba ne. Mun gane ko? Wa mushbihaha, da wanda ya kama da ita, min ar-rish, kamar me ya kama da gashi a cikin dabba, shine fiffike. Ka san wata gashi gare ta lulluɓe, kamar dukan dabbobin da suke tafiya da kafa huɗu, gashi gare su a lulluɓe ko? Amma dabbobin da suke tafiya da kafa biyu, su kuma suna da gashi kuma suna da rish, fiffike, wannan gashin mai tsawo. Wannan shi ba najasa ba ne, ko ya taba shi ko ka taba, shine rish. Mun gane? Su kuma wancan gashin su fi gare su mafi yawansu, to shi ma ba najasa ba ne. Haka shi ma rish, shi ma ba najasa ba ne, wannan gashi amma mai tsawo wanda shi yake taimaka ma irin wannan dabbobi wajen fiffikawa su tashi sama, shi wannan fiffike ɗin. Wa fi tarafil qarni wa zalfi wal aji khilafun. Tama mun ce duka ajza'ul maita najasa ne, duka wani yanki na mataccen abu najasa ne. To shi ƙaho ai ciki yake ko? Ƙahon dabba shi a bushe yake, to shi ma najasa ne? Zalf, sannan akaifa, wannan kumbar tasu, ita ma najasa ce? Al'aj, wannan haƙoran nasu, kamar haƙoran giwa da ake amfani da su, ana ta'amuli da su, ana sarrafa su a ma'aunin sarrafawa daban-daban, musamman wurin maganinnuka haka ana yi da su. To su najasa ne ko ba najasa ba ne? Khilafun, an yi saɓani. Wasu malamai sun ce kai, duk da ƙaho najasa ne, duk da aka yi fa najasa ne, duk da haƙorin mataccen abu najasa ne. Wasu kuma suka ce a'a, ba najasa ba ne. Mun gane ko? Haka ake saɓani a cikin wannan matsaloli na ƙaho da aka yi ba da haƙori. Wasu malamai suna ganin najasa ne, wasu kuma suna ganin ba najasa ba ne, ana yin amfani da su. Saboda haka ke ganin wasu na magani da su, ana magani, ana wasu abubuwa ne, musamman shi hauren giwa. Ana ta sarrafa shi a hanyoyin sarrafawa daban-daban, ko wani gwargwadon ilimin da Allah ya bashi game da abun da wannan yake yi. To ko da dai kaga wani yana yi, kaga matsala ce khilafiyya. Abu ne wanda aka yi saɓani a cikinsa, ba a yanke hukuncin cewa duka wannan abubuwa haramun ne ba. A'a, wasu suna ganin haramun ne ya shiga, wasu suna ganin bai shiga ba. Amma abin da an mashhuri, arraji abin da an mashhuri masaban Malik, ba najasa ba ne. Su waɗannan abubuwa shine mashhuri, ba najasa ba ne. Wannan shine maganar da Alƙadi Abdul Wahhab yayi, musamman in an yanke sun samu yanka, ba najasa ba ne, ana iya kowane amfani da su. To wannan kenan. Yanzu mun gane hukuncin mataccen abu ko? Mawasai dukansa najasa ne duka, amma an ɗan yi saɓani a wajen wani yankin jikinsa kamar ƙaho, kamar haƙora, kamar akaifa.
Wasu malamai sun ce najasa, wasu sun ce ba najasa ba ne. Shi ne hukuncin shi. Wa ma ubina min hayyin fa huwa maita. Duk abin da aka ciro daga abu yana da ransa, kawai sai aka yanko tsayensa da ransa, wannan abun najasa ne, ba za a ci sa ba, ba za a yi amfani da shi. Kamar dabba na tsaye, ko rago ko tunkiya ko akuya, kawai sai wani ya ɗauki wuƙa ya yanko wani wuri cikin jikin da ranta, ba yanke ta haka kawai yanko wani wuri wacce zai. To wannan abun da ya yanko najasa ne, ba za a ci shi ba, za a yi amfani da shi. Saboda me? Ba a yanka ta. Abinda a shari'a ta a yanka ta, in aka yanka ta duk abin da ake so cikin jikin sai a ci, komi ya zama halal. Amma shi haka kawai sai ya ɗauki wuƙa sai ya ɗebo wani tsoka wani wuri cikin dabba, ko wace dabba ce, misali ko a ce rago ko akuya ko tunkiya ko shanu haka ko raƙumi, wannan abun ya zama najasa. Ita kuma sai a yi mata magani wurin da aka yanka nata, shine hukunci, amma ba za a ci wannan. Wa fi taharati jildiha biddibabi khilafun. To shi mataccen abu, fatan nan tashi idan aka jeme ta, shin ta zama mai tsarki ko bata zama mai tsarki ba? An yi saɓani. Saɓanin da muka fara ambato a darasinmu na farko, saboda hadisan da suka zo kuma ingantattu, ayyuma ihab dubiga faqad tahur, cewa duk fata idan aka jeme ta to ta yi tsarki. Akan wannan aka ce ko da fata ta matacce ce, wannan fata tana da tsarkin da za a yi amfani da ita. To nan suka yi saɓani shi amfani da ita wajen addini ko wajen al'ada. Wasu suka ce za a yi amfani da ita har a wajen addini. Wajen addini kamar a shimfiɗa a yi sallah, ba ana galibi ba. To kaga a shimfiɗa a yi sallah ko a shimfiɗa a ɗora Ƙur'ani ana karatu, wajen addini dai aka ce addini mun sani. Wasu suka ce a'a, ta yi tsarki, tsarki na ma'ana za ka yi amfani da ita na al'ada. Kana iya ka kwanta, kana iya ka yi shimfiɗa da ita, kana iya ka tafi bako, kana iya duk dai wannan abubuwa kamar yadda aka san da kamin ni'ima ta buɗu, za a ga cewa agalemi ana amfani da shi. Very common.
Ana sa ruwa ciki.
Ko kirgi. Eh, wannan tasarrufi shi kuma na waje kenan. Ana amfani da shi a yi salka da shi. Duk shekaran jiya mun yi bayani. Ana yin salka don ajiyar ruwa. Muka ce babu illa ana iya amfani da shi saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi alwala min mazarati imra'atin mushrika. Yayi alwala da salkar wata mace mushrika. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi alwala da ita. Kaga wannan ya nuna abin da yana da tsarki. Wallahu a'lam war rajih fil mas'ala, watakila idan aka je mai shi yayi tsarki, tsarkin da za a iya amfani da shi a al'ada da kuma addini, ma'ana na iya shimfiɗa agalemi a yi sallah da shi, kuma yadda ake shimfiɗa shi a kwanta ko a zauna ko kuma a sa ruwa ciki. Domin salkar imra'a mushrika ai ba a zaton yanka, ko ba haka ba, ta kashe ne an yi salka da ita kamar al'ada ne. Wannan shi ne. Wa saurul hayawan wa arquhu tahir. Mana ya ce su dabbobi fa idan suka sha abin sha ko kuma suka yi zufa, zufan ya taba mutum ko mutum ya taba zufan nasu, gumin nasu, ko abin da suka sha ka yi amfani da shi, wannan mai tsarki ne. Dabbobin da ba su cin najasa, dabbobi dai irin na gida haka, mai tsarki ne, mana ya halatta ka yi amfani da shi in akwai buƙatar haka. In ba buƙata shi kenan. Mun gane duk waɗannan halacci ana nufin in akwai buƙatar haka, in ba buƙata shi kenan ba za ka yi amfani da abin da baka da buƙata da shi. Misali kana da wani ko za ka samu wani, kaga ba wanda ya haɗa ka da ruwan da dabbobi suka sha. Alhamdulillah yanzu ni'imomi sun bayyana a ko'ina. Wanda ya samu kansa a wannan hali, ko da dabba ta sha ruwa kamar makiyaya, yana iya amfani da su, yana iya sha kuma yana iya Addininsa, ibadarsa da wannan ruwa ɗin, saboda yanayin da yake ciki. Haka ma gumin nasu, tunda kaga ana hawan su, su wannan dabbobin wasu daga cikinsu ana hawan su, to ko da gumin ya taɓa ka nasu, tsarki gare shi, ba sai ka wanke wurin ba, ba sai ka wanke jikinka ba, ba sai ka yi komi ba, kana iya amfani da shi. Mun gane ko? To wannan kenan. Illa ma yatanawalu najasa fa yukrah. Sai dai dabbar da aka san tana amfani da najasa, wannan makaruhi ne. Makaruhi ne a yi amfani da ruwan da ta sha. Illa ma kana ala fihi najasa, abin da ya sa makaruhi, kamar kaza haka tana cin najasa, amma dai yanzu ta sha ruwan ba a ga najasa ga bakinta ba. To makaruhi ne kai amfani da shi. Amma an ga najasa ƙarara, ai ta mai da ruwan najasa, zubarwa za a yi. Amma ga al'adar talle tana cin najasa. Ta yi ta ciwo da wani wuri, ta yi bata ci ba. To ruwan makaruhi ne, ya fi kyau ka samu wasu akan ka yi amfani da waɗannan da ta sha ta bari.
Jaki ma. Jaki.
Jaki.
Shi ma yana ciki.
A jaki shi daban yake, a jaki ba a cin shi, za mu zo kan irin shi da shi da hanzika. Ka gane? Illa ma yatanawalun najasa fa yukrah illa ma kana ala fihi najasatun zahira, sai abin da aka ga najasa bayyananniya gare shi. Fa yakunu hukmu sawrihi hukmu ma halat ku najasa. Sai dai abin da aka ga zahiran zahiran ga najasa ga bakinsa, kuma sai ya sa bakin cikin ruwa. To me hukuncinsa? Hukuncinsa shine hukuncin da ruwan da najasa ta fada, shine hukuncinsa. To menene hukuncin ruwan da najasa ta fada? Eh? In ta gauraye ba amfani da su. Ba za a yi amfani da wannan ruwan. Mun gane ko? Shine hukuncin dabbar da ke aka ga zahiran ga najasa ga bakinta, ko da kaza ce. Wannan ruwan ta lalata shi. Wa yajibu ghaslul ina, ya wajaba a wanke kwano ko bokiti, bi wulugil kal, min wulugil kal, idan kare ya sha ruwa ko ya yi lallagi a ciki, wajibi ne a wanke wannan abun da kare ya sha ruwa a cikinsa, ko kwano ko bokiti ko roba, da abun da ake amfani da shi ne wanda kare ya zo ya sa bakinsa. To wannan wajibi ne a wanke shi sab'an, fil ma'i sab'an, a wanke shi bakwai. Za a wanke shuɗi bakwai, za a wanke wannan abun da kare ya lallagi a cikinsa. Mun gane haɗarin kare ko? Saboda akwai curuta irin su bacteria ga bakinsa. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin sa tun shekara, wato asalin shi hadisi ne, iza walagal kalbu fi ina ahadikum fal yaghsilhu sab'a marrat akhiruhunna bitura. Hadisi Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza kare ya sha ruwa a cikin abun shan ruwanku, to a wanke shi sau bakwai. Kuma na ƙarshe a sa a goga, a sa ƙasa. Kusan ƙasa ana wanki da ita ai. Ko yanzu ma mutum yana murza hannunsa ga ƙasa ko ƙafarsa ya murza, sannan kuma ya sa ruwa ya wanke. Da bayan ka wanke sau bakwai kuma ka sa ƙasa. To gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan tun shekara dubu da nawa da 400. Sai ga modern discovery ya gano cewa lalle akwai cutuka daban-daban a cikin kare, wanda kuma suna tuma daga karen zuwa bil'adam. Da saboda haka musulunci ya ce a wanke, a wanke har sau bakwai, kuma bayan bakwai a sa ƙasa a wanke ne, domin a ƙara tabbatar da cewa an gusar da abin. Ta yanzu yake akwai abubuwa na tsafta da yawa da dama da dama, ana iya sa sabulu, ana iya sa omo, ana iya sa komi a ƙara wankewa don buƙata a wanke abun ya tafi. To ko da me aka sa bayan ruwan so bakwai kuma ana iya sa duk abin da ya sauka sai a wanke tas.
Sannan a ci gaba da amfani da shi. Kare yana da amfani zama da shi, amma yana da cuta. To sai dai a ƙasashen da aka ci gaba, su wannan karnukan da suke da cutuka duka ane musu rigakafi. To cutukan sai su ɓace. Amma mu har yanzu muna nan a baya-baya, karnukan mu suna nan da cutukansu. Ba mu allura, ba mu zuwa wurin allura, ba mu komai, haka ne muke ƙyale su. Saboda haka za a ga wasu sun koma kamar 'yan gida.
Babu ta malam.
Karnukan da suka waye.
Shi ya mafarauci yake?
Eh?
Kamar farauta an nama an kai in kare ya kama.
Eh. Ai wannan matsala mun karanta ta cikin wannan karatun dawa na muka yi baya. Wani ya tambaya ce ya matsalat naman da kare ya kama, shi mafarauci zai ci ko ba zai ci ba? Mun yi bayani a darasin da ya gabata cewa Allah ya ce a ku ci mimma amsakna alaikum, ku ci daga abin da suka kama muku, ya halatta ku ci, kuma ba a ce ku wanke ba.
Na.
Ai ba haka za ka ce shi ɗanyensa ba, za ka je ka gasa ko ka dafa. To wannan gasawa ko dafawa za ta tafi da wannan dahin da yake da shi, wuta ce za ta kashe shi. Kaga sai ka ci abinka lafiya. Su bai da wani illa wannan, za a ci duk abin da ya kamo kalbukal mu'allam kare ka wanda aka karantar wa kulta bismillah fakulu. Duk abin da kare wanda aka karantar aka koyar da shi ya kamo, kace bismillah lokacin da zaka aika, to sai ka ci kawai, halaliya ne. Wannan bai da illa. Ka ci abin ka je ka gasa ko a dafa maka sai ka ci. Mun gane kes ne wanda yake ko? Wannan shi ne. Wa fi ilhaqil khinzir bihi wa ina ghayr al-ma wal intifa' bima fi khilafun. Mala ya ce to yanzu wannan hukuncin ya zo ga kare kenan. To yanzu shi al-khinzir, pig, alade. To yanzu shi alade shi ma muna iya bashi wannan hukuncin da muka ba kare. Idan alade ya sha ruwa, hukuncin kare idan ya sha ruwa a wanke so bakwai, a sa ƙasa ko a sa sabulu. To yanzu shi alhinzir idan ya sha ruwa, shi ma hukuncinsa ne mu wanke so bakwai ko ba hukuncinsa ba ne? Kare ɗaya yake da wannan hukunci. Wasu malamai suka ce hukuncin da aka ba kare shine za a ba alhinziri. Shi ma in ya sha ruwa hukuncinsu guda, za a wanke, kuma za a wanke da ƙasa ko da sabulu. Shi kansa alade. Wasu kuma suka ce a'a, a dai tsaya inda nasi ya zo kawai. To shine ya ce khilafun, akwai saɓani. Wasu sun ce yadda aka wa kare haka za a yi mishi. Wasu sun ce a'a, shi nashi hukuncin daban yake, ba hukuncin kare ba. To wannan na farko kenan. Sannan nasi ya zo da cewa iza walagal kalu fi ina'i ahdikum, idan ya kare ya sha cikin abin da yake ruwa ne kuka sa cikin bokiti ko cikin roba ko cikin kasko ko cikin wani abu, ruwa kenan ko ya sha. To idan hura ce ya sha ko kunu ne ya sha ba, ya hukunce shi? Tunda nasi akan ruwa ya zo, ana iya amfani da shi ko ba za a yi amfani da shi ba? Khilafun, shi ma duka matsala guda ne. Hukuncin kare ne, ana iya wa alade da hukuncin nan ko ba a yi mishi? Malamai suka ce ana iya mishi, wasu suka ce ba a yi masa. To hukuncin ruwa ne, to yanzu in ya sha hura ko ya sha zuma ko ya sha kunu, to hukuncin sa guda da hukuncin ruwa ko ba hukuncin su guda ba? Khilafun, malamai sun yi saɓani. Wasu suka ce ai da ruwa da kunu da koko da abin da ya sha da hukunci guda ne, ba za a yi amfani da shi ba, za a zubar. Wasu suka ce a'a, hukunci ya zo ga ruwa ne kawai, in ba ruwa ba ne to ba za a zubar ba, ana iya amfani da shi. Wannan shi ne.
Kamar abu wanda asan da rabewa, kamar nama kila aka samu ko tuwo ko wani abu.
Shi abin da an sandararre, ai shi ana gane inda ya taba, saboda haka inda ya taba kawai za a jaye, ba za a amfani da shi. Ai abin da ya sa shi abin da yake ruwa Gamewa yake. Ko ƙasa ka zuba cikin ruwa za ka tana tasowa, tana mamaye ko ina. Amma shi abin da yake kamar tuwo haka, ai kaga za ya tsaya inda bakinsa ya tsaya.
Bai da Bai da buƙatar wannan wanki.
Kaga za a yaye. Yayewa kawai za a yi. Ai bisa tuwo ne kawai, sai a yanki gefen da ya taba, sai a jefa da shi. Haka ma kusu, shi ma in ya taba abu yankewa ake. In ya taba abun narkake ne, shi ma zubarwa ake kusu. Amma haka yanzu saboda fatara da talauci da yunwa da halin kakanike, duk can yawa ake, duka can yawa ake. Kusu ma can yawa ake duka, ko ba haka ba? Saboda wahala ta yi wahala. Allah ya kawo canji na alheri. Wurin tibar ma fi khilafa wala khilafa fi najasati damul masfuh. Amma babu saɓani ga kasantuwar jinin yanka, jini na yanka cewa najasa ne. Jini na yanka shi ba a yi saɓani ba, najasa ne. Ko da kana ganin wasu mutane idan aka yi yanka yanzu an samu wasu mutane sai ya tara kwano, ana yankan dabba, sai ya tara kwab ko kwano ko wani abu, sai ya cika shi gwargwadon abin da ya samu, sai haka ya kafa kai. Haramun ne, najasa ne yake sha, najasa ne. Don masko jini yanka mutum ya sha. Kuma mutane yanzu ana yin shi ba a mahota ko a wasu gidaje, su wannan masu wannan aiki da sun samu kawai tara baki suke yi ko kwano, sai ci kai ka tusuwa, ka tusuwa a basu, kuma sai su shanye. To haramun ne, najasa ce suke sha, najasa ne suke sha irin wannan abubuwan da suke sha. Wal arwas wal abwal wal mani tawabi'un illa an yataghazza al ma'kul bi najasatin fayanjus rawsuhu wa bawluhu la lahmu. Mala ya ce al awras, arwas da abwal da mani tawabi. Shi kashi da bauli duk jam'i ne. Mun gane ko? Arwas jam'u raus, raus shine singular. Baul jam'insa shine al-abwal. Almani shi bai da jam'i ga larabci. To saboda haka malai ya kawo mana wani hukunci, yace shi kashi da bauli da mani hukuncinsu yana bin mai su, tawabi ne. Suna hukuncinsu yana bin mai su, wanda ya fitar da kashin ko wanda ya fitar da baulin ko wanda ya fitar da mani, haka hukunci yake. Misali, in kashi ne na mutane, kaga automatically najasa ne. Haka baulinsu najasa ne, haka maniyinsu najasa ne. Shine yake nufi da tawabi. To amma in ba mutane bane ko ba dabbobi ne ko tsuntsaye ne fa, shi ma hukuncin ya bi wannan dabba. In kashin shi, bolin shi najasa ne, to najasa ne. In ba najasa bane, to ba najasa bane. Shine hukuncin shi. Illa an yataghazzal ma'kulu bi najasa, sai dai in wannan abun da ake ci yana cin najasa. Wannan dabbar da ake ci tana cin najasa. Kamar me? Kamar kaji ko? Ana cin kaji kuma suna cin najasa. To fa yanjisu rawsuhu wa bawluhu la lahmuhu. To nan sai a ce da baulinsa da kashinsa najasa ne. Amma banda naman shi ba najasa ba ne. Mun gane, duk dabbar da ke cin najasa, kamar misalin da muka yi muka ce kaza. To baulinta da kashinta najasa ne, amma namanta ba najasa ba ne, ana cinsa.
Saniya ma tana cin kashi.
To saniyan ma, to bolinta, wannan hukunci ya tsaya fa ga masu cin kawai, bai shafi wanda ba su cin ba. Mun gane ma'ana ko? Wanda ɗaya ke ma'amala da najasa, to shine baulinsa da kashinsa yake zama najasa, amma still namansa yana nan halaliyarsa, saboda wani process ne na Ubangiji, yana tafiya under process na Ubangiji.
Ba zai shafi wannan naman ba, amma za a tace shi ya dawo cikin boli, ya dawo cikin menene, cikin kashi, kuma sai ka yi amfani da abinka, shi naman ka ci, amma baulinsu da kashinsu ba za ka gusar da su ma. In sun taɓa ka, za ka gusar domin najasa ne. Mun gane wannan ibara ko? Wannan paragraph mun gane shi da kyau ko? Wannan shi ne banda nama, wata aikin Ubangiji ne. Ubangiji ne ke irin wannan abubuwa na tace ta ƙarshe, a fidda komi a tsaftace. Wa fi labanihi wa baydihi wa ramadin najasa wal mustahjar min al-hamr fi awaniha khilafun. Wa fi labnihi wa baydihi, to in abu ne wanda ake shan nononsa, kamar saniya da kace tana cin najasa, to nonon ta ba shi dai nama ana cin shi ittifaqan, to nonon ta ana sha tunda tana cin najasa? Ko kuma baydihi, in kaza ce mun tabbata tana cin najasa, to kwan nata ana ci tunda tana cin najasa? Ramadin najasa, irin kone-konen da mutane ke ƙone kashi, sai wannan hayakin ya same ka, to shi najasar nan za ka gusar da ita ko ba za ka gusar da ita ba? Ko ka samu bola ana kuna, tana kauri, tana tashi, wannan birbishin nata yana birbisa maka, wannan abu za ka wanke ko ba za ka wanke shi ba? Wal mustahjar min al khamr, ko kuma giya ce aka ce a yi giya da ita, sai ta koma tsime, ko kuma muna a ƙasa wasu sai ta koma tuwo, kamar burkutu kenan. Burkutu an ga a yi burkutu sai ta koma tuwon dawa. To tunda ta koma tuwon dawa, tuwon dawan nan ana amfani da shi ko ba a amfani da shi? Khilafun. To duk waɗannan fi awaniha, a cikin wurin da aka daddafa ta. To duk waɗannan abubuwan da muka lisa ba, tun daga kwai, tun daga nono da kwai da ramadin najasa, hayakin najasa da burkutun da ya koma tuwo, abu huɗu kenan ko? To an yi saɓani a kansu. Wasu malamai sun ce duk ana amfani da su, wasu malamai suka ce ba a yi, a nisance su kawai, tun daga niyyar da aka yi giya an ka ta yi burkutuwa sai ta koma tuwon ta dunkule. To tun daga niyyar da an kai, kana amfani ka ci shi matsayin tuwo. Idan kuma najasa take ci, ya za ka ci nononta?
Amma misali
To wa zahir
misali kuna jin najasa.
gashi ya faɗi, shi ya sani. To gashi dai shi ya faɗi.
Kila ta gida ne ta.
Shi ya faɗi, ya ce tana ci. Ina ka sani da ba ka
Ba dai kowace ba kila ko.
To shi haka ya ce ko mu sani. To.
Dan ni na gani.
To kaji.
Ranar daji can. Sun suka tashi. Na gari an suka tashi.
To.
Ƙwarori na.
Ce shi dai akwai saɓani gaskiya, amma ba ga namansu ba, ga nono da kwai da burkutu wanda ya koma to suna aka yi saɓani kawai. Ko shi ɗin wasu sun ce ana amfani da shi, wasu kuma sun ce ba a yi. Wallahu alama ana amfani da shi, saboda akwai taciya ta musamman wadda Ubangiji yake sarrafa abubuwa da ita a cikin jikin dabba ko jikin mutane. Yanzu mun san wani abu, tun shekaru wajen 20 da wani abu, ko fiye da 20 ma, mun san ruwan da ake kira ruwan kwata.
Saboda
Me ake ne da ruwan kwata?
ruwan koda, ruwan ƙazanta, ruwan ruwa da ruwan duka.
Ruwan gota da kazanta da ruwan kashi da ruwan wankan haila.
Wanga masu rami irin wanda.
A rami ake yi, rizabuwa ake musu, komi sai su shiga ciki.
Dustbin haka
Yawa.
A da ana kwashewa, ana kwashewa, sai mota ta taho ta kwashe. Wannan rizabuwa ta ruwan datti. Kun san cewa su a Ingila saboda suna da ƙarancin ruwa, wannan ruwan suke tacewa ya koma pure water, ya koma faro water ma. Eh, ruwan kashi da bole da ruwan haila su ake jiga tanki da su, A kai su wurin taciya ta musamman, sai a tace, sai su komo daidai, a sha kuma a yi wanka da su kuma a yi tsarki da su. Shine aka tambayi wasu malamai, suka ce in sun koma akan asalinsu, an fidda abin da ya mayar da su najasa, ruwan ya halatta a yi amfani da su.
Eh. Eh.
Wasu kuma malamai suka ce a ai najasa ce, ba za a yi amfani da su. Wanda yake mu ni'imar da Allah ya mana ya kamata mu gode mata, ba mu da alaka da irin wannan ruwan. In ma muna da alaka, sai dai mu kai daji a sa gona, a sa wurin taki.
Gaskiya.
Amma wannan fitowar tun wajen shekara 20 ne karanta ta a baya, aka yi tambaya a kanta ko ya halatta ya amfani da ruwan gota, zabuwar da ake yi, wani ya gota ta wurin da ake tattara ruwan gida ba dai ba drainage ba, rami ake rizabuwa.
Kamar sak. Eh.
Mu saboda wadata, yalwa da Allah ya ba mu, mu cika yarsuwa. Amma wanda ya ce maka zai ga rizabuwa ta ruwa, sannan zai ga dam na ruwa, zai ga dam na najasa, kashin da aka yi duk gidan da menene duk yana nan wani wuri, rijiyar shi daban take.
Dam. Eh, kamar sakawai ko?
Eh, kamar sakawai.
Eh, sakawai.
To kamar sakawai haka, ruwan komi na ciki. To ruwan sakawai su suna da ilimi da za su tace su su koma ruwan fiye wata, su sha kuma su yi alwala da su. Ko da yake an ne ba su sallah. To shine musulmin suke tambaya ko ya halatta su su yi amfani da su wajen ibadar su yau da kullum. Wasu malamai suka ce in an kusa da najasa da ta mai da su najasa,
Shi kenan.
shikenan ana iya yi, sun koma ga asalin su. Wasu suka ce kai ba a yi, najasa. To kaga clinical analysis ne, chemicals ne ake za a tace, a tace, a tace, a tace har su koma pure water. Ruwan da ba su da sofa ne, komi shi ne pure water, ba wai ruwan leda ne pure water. Kowane pure water ne, ko ruwan kwalba ya pure water ne, su ake ne da pure water. Su ko mutane mu sun ɗauki kamar wata daraja ne an ce ruwan kwalba, ai su ma pure water ne. Kun gane pure ko? Abinda a pure, abin da a clean shine pure. Ko ne ce ni ban shan pure water, amma yana shan ruwan kwalba. Ta pure water ne su ma, ruwan roba. Ruwan roban nan shi yana shan su. To duk ɗaya ne. Ina ji ai lokaci ya yi ko? A nan kuma ya kamata mun kai aya ai ko?
Eh, lokaci.
Kuma lokaci ya yi, a nan ya kamata ku tsayar da wannan karatu. Sai sati mai zuwa Allah mai kowa mai komi ya nuna mana, sai mu ɗora daga inda muka aje. Mun dai gane sabanin na waɗannan abubuwa da na ruwa da na nono, su ba komai ba ne, ana ci, saboda Ubangiji yana da taciya ta musamman wanda yake raba jini da najasa da Ubangiji da shi yana da sha'ani a cikin halittarsa. Shi da yadda san yadda yake abubuwan. Tunda a zahiri mun ga abin da kaza take ci, amma mun ga yadda take fitar da kwai. Eh, kwai guda, amma ga shi da me ake cewa kala biyu cikin shi.
Na.
Eh, kala biyu cikin shi, sannan kuma ga kumba wadda ta rufe shi. Saboda Allah, colorist agent a cikin kwai, ga fari ga yellow. Sannan ga shi abin da yake lulluɓe da kuma duk a cikin kaza ba. Wannan ikon Allah ne. To sai mu tsaya. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.